Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Duniyarsa kawai yake ci da tsinke, yana samun duk abin da yake so daga gare ta ba tare da fargabar tashin hankali ko abin da za a buƙata a gare shi ba. Sai dai ƙasan zuciyarsa babu daɗin yadda Kausar da Intisar suka
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Babu daɗin yadda Kausar da Intisar suka haɗe kai da babarsu suka daina shiga sabgarsa. Ko gaishe da suke yi a waya suka daina, daga Nur sai Abdul su ne suke ta tasa, sai kuma Ummi. Dan ƙarewa ma Farida blocking ɗinsa ta yi a WhatsApp. Tun abin yana damunsa har ya watsa, ya ci gaba da addu'a tare da rungumar amaryarsa hannu bibbiyu. Ya ji hakan kamar samun salama ne daga rashin mutuncin Farida. Ga Mariya da tsantsan ladabi, don har yanzu wasu lokutan abubuwanta irin na da take yin su. Bayan tafiyar Ummi aka yi wa Iya hoton ƙwaƙwalwa, cikin kanta lafiya ƙalau. Sai dai tsananin damuwar abubuwan da suke faruwa ya sanya jininta ya yi mummunan hawa. Likitoci suka yi iya bakin ƙoƙarinsu, aka sallamo ta akan magunguna. Bayan sun koma gida aka kwantar da ita aka shiga jinya saboda ba ta iya yi wa kanta komai. Ita ma jinyar tun da aka yi mata ta marmari aka fara ƙosawa. Idris kuwa ya dinga bin ƙannen babansa yana roƙonsa a kira Ummi a bata haƙuri kar ta kai shi wurin 'yan sanda. A ranar da ya koma gida daga asibiti ya samu Hindu ya dinga zaginta da ci mata mutunci akan maganganun da Ɗahara ta ce ta faɗa akan Iya. Hindu ta ce duk tsohon da bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kayar da shi ba. Tunda ba uwata ba ce ta je ta mutu, ba abin da ya yi mini zafi. Matar da bata da mutunci, wai kai har kana da bakin magana ma? Tun kan ka dawo har gida aka zo aka bani labarin ka cinye kuɗin maganinta. Kai baka ga laifinka ba sai nawa? Sai ka fara yi wa kanka masifar ai. Kamar yadda suka saba haka suka yi ta faɗa suna cece kuce. Anti Rakiya kuwa ta samu Mami ta dinga surfa mata bala'i, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wai ta biye wa tsoron dangin miji za a raba musu zumunci. Ta ɗauki gaba da ita gaba ɗaya, ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Tana ji tana gani Raihan yanzu ya koma mata kamar wani baƙo. Sam baya sakewa da ita saboda kar ta yi wani magana akan Ummi. Kusan abin da take gudu shine yake shirin faruwa. Ummi ta mallake mata ɗa. Dan labari yana ishe ta cewar kullum Raihan status ɗinsa yabon Ummi ne tare da koɗa ta, dan ita ya riga ya rufe ta daga gani. Ta fuskanci san fushinta da shi baya tasiri a kansa yanzu, dan ya fi zuwa wurin Hajiya ma yayi al'amuransa. Ga wata irin muguwar shakuwa tsakaninsa da Salim yanzu har ma da Sagir. Hakan ya ƙara mata tsananin tsanar Ummi. Da duk abubuwan da take yi wa Ummi, takan kira waya ta gaishe ta, ta yi girki ko ta bayar da abu ta ce a bata, amma ta ta wulaƙantawa. Amma tun da abin nan ya faru Ummi bata ƙara shishshigin raɓar inda take ba. Aka gama gyaran gidan dakta da idan sun dawo za su tare da Mariya. Daga can ƙasar ya turo wa Ummi kuɗi akan ta yi mata sayayya, ta haɗa da kuɗaɗen hannunta ta dinga yi mata sayayya. Dan ba ƙarya hannun Raihan a sake yake kuma yana sakar mata yadda ya kamata, kuma ita ma nata hannun a sake yake. Tunda aka yi scanning aka tabbatar wa su Ummi yara biyu ne a cikinta, Raihan yake ta murna kuma ya gargaɗe ta akan kar ta kuskura ta gaya wa kowa. Suka yi ta shiri tare da sayan kayan jarirai. Sai dai cikin yana wata 7 kamar Ummi za ta durƙusa ta haihu saboda girma. Kullum cikin lissafin kwanakin da suka rage take yi saboda yadda nauyin cikin yake damunta. Idan ta zauna sai an ɗago ta saboda girman cikin. Gefe guda kuma yadda ta yi alkawari tana tura wa Yaya Magaji kuɗi lokaci zuwa lokaci saboda kula da Iya. Farida bata haƙura ba wurin bin bokaye da malamai akan lallai sai an raba auren dakta da Mariya kuma a sake mallake mata shi ta juya shi fiye da yadda take yi a baya. Sai dai abin da bata sani ba shine duk da kallon mahaukaciya Tuburan take yi wa Mariya, a hakan bata wasa da addu'a. Mace ce mai son addini sosai da sosai, dan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ta ƙara shiga ran dakta sosai da sosai. Hajiya ita ta maye wa Ummi gurbin sirka, don kusan har role ɗin uwa take yi mata playing. Kusan kullum tana tafe zuwa duba Ummi ko yi mata aike take. Tana tausaya wa Ummi sosai da sosai saboda abu ne na fari bata sanya yake ba. Tana yawan cewa Ummi, anya Ummi ba za ki ga likitoci su ƙara caje min ke ba? Girmansa ya yi yawa tubarakallah. Sai dai ta yi murmushi ba tare da gaya mata haƙiƙanin abin da yake cikin cikin ba. Ummi ta daina fita ko ina, gashi ta ƙara zama mafaɗaciya saboda damuwar cikin. Kasancewa Hajiya na gaya Raihan sai ya yi haƙuri da Ummi. A wannan stage ɗin mata masu ciki na fuskantar saurin fushi, don haka sam baya damunsa. Shi tausayi ma take bashi. Duk tsaftar Ummi sai da ya zamana dogon gashin nan sai ya kwana 3 babu taza. Kusan kullum sai dai ta saka kaya masu sauƙin nauyi yanda iska za ta wadace ta.
Takalmi kuma idan ba oversize ba, duk haushin takalmanta take ji. Da safe ta fito tana ta mitar Nur bata ɗumama mata shinkafa ba, wai ita bata cin abin da ta dafa. Nur ta ce, "Ke fa kika ce ba kya son warin shinkafa." Kamar ta yi kuka ta ce, "Haba Nur, amma tun jiya nake yi miki zancen yunwa nake ji. Ina magana kina kallo, kin yi min banza." Nur ta ce, "Ai yaya Ummi, ban san yaya zan yi miki ba na burge ki ba. MD ne kawai yake iya miki. Ni ba ni na ɗora miki nauyin cikin nan ba, amma ki yi ta min faɗa. Kuma sai na koma gida tun da faɗa kike yi min." Ummi ta maraice ta ce, "Haba Nur, to ki yi haƙuri dan Allah, kar ki tafi. Wai ni ya kuke so in yi ne?" Raihan da yake bayanta bata sani ba ya kama dariya. Ba wuya ta bayar da haƙuri, ba wuya kuma ta fara kuka. Ciki duk ya mayar da ita wani iri, sai dai bai sanya ta daina kyau a idonsa ba. Yayi gyaran murya ya ce, "Ya aka yi ne yau ke da Nur ɗin taki kuke faɗa?" A shagwaɓe ta ce, "Wai tafiya za ta yi." Ya ce, "Haba Nuriya, uwa guda, ki tafi ki bar 'yar taki?" Nur ta tura baki ta ce, "Faɗa take yi min. Kai ma fa shaida ne, ta ce ba ta son warin shinkafa. Wai yau kuma shinkafa za ta ci. Wai ta gaya min jiya da daddare. Ini ina na ganta jiya da daddaren ma?" Ummi ta ce, "Ne duk kun tsane ni, ba ku san me nake ji ba, ko tausayi na ba kwa ji." Raihan ya ce, "Mu mun isa, mu kuwa muke ƙaunar ki. Je ki yi wanka ki shirya, har Nur za mu tafi ofis yau. Kya ji daɗin jikinki." Ta juya tana hararar Nur. Nur ta kama dariya ta ce, "Na fasa tafiyar yaya Ummi. Ki yi ta tafiyar ma, ina ruwa na?" Suna lallaɓa ta suna yi mata dariya. Aka ba ta ɗumamen shinkafa ta ci, hankalinta ya kwanta. Tare suka tafi wurin aiki. Fitowar ta yi mata daɗi, tana kallon titi. A can wurin aikin suna zuwa a parking space Nur ta ga motar Salim. Suna shiga take tuna masa wulaƙancin da ya yi mata ta zo ganinsa. Yau bai biye mata ba, ya ce, "Allah ya baki haƙuri, kar na tanka cibi ya zama ƙari." Ma'aikata na ta gaishe shi yana amsa musu cikin mutuntawa. Wani mutum ya taso ya tare su, ya durƙusa a gaban Raihan yana, "Dan Allah mai gida, ka taimaka min da aiki sharar nan ko masinja. Na fi wata ina zuwa an hana ni ganin ka. Ina cikin mummunan yanayi na babu da fama da rayuwa, don Allah ka taimake ni." Ummi ta zuba wa mutumin ido. Raihan ya kalli Ummi ya ce, "Ya dai, kin san shi ne?" "Ishaq Abdulkarim Magashi," ta faɗa jiki a sanye. Mutumin ya ɗaga kai yana kallon ta. A rikice cikin tashin hankali mutumin ya ce, "Salma Muhammad Bashir, ke ce dama, ke ce? Kina nan dama?" Ya fara magana cikin kame-kame. "A ina kika san shi?" Ummi ta ce, "Ɗan ajinmu ne a university." Raihan ya ce, "Ɗan ajinku amma yake neman shara? Wallahi yallaɓai, korata aka yi daga makaranta, don Allah ka taimake ni." Raihan ya ƙare masa kallo ya ce, "Kana cikin waɗanda kuka dinga musgunawa matata ko a makaranta? Don Allah ka yi min rai yallaɓai. Lamarin Allah kenan. Gashi yau ina neman alfarma a wurinta. Na yi nadama, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min." Gwiwoyinsa a ƙasa yake yi musu magiya. Ummi ta ce, "Kar ka damu, ba ni nake ɗaukar aiki ba. Ni abin da ya faru ya wuce a wurina. Wannan wurin kuma ba ni da hurumin ɗaukar ka aiki. Idan ya baka haka nake fata. Idan bai baka ba ka yi masa uzuri, wataƙila babu vacancy ne." Daga haka ta ja jikinta ta yi gaba zuwa ofis ɗin Raihan. Bata san yadda suka ƙare ba, shi ma da ya zo ofis ɗin bai gaya mata yadda suka yi ba. Nur ta ce, "MD, a ina ya Abdul yake?" Raihan ya ce, "Ai ba a nan branch ɗin yake ba, yana Sharaɗa shi." "To ina first born?" Ya kalle ta ya ce, "Wa kenan?" "Yaya Salim mana, baka san last born yake ce min ba? Shi kuma first born?" Raihan ya yi dariya ya ce, "Ni ina zan sani. Baya nan." Nur ta ce, "Na ga motarsa fa." Ummi ta ce, "Kai Nur, me za ki yi masa? An ce miki baya nan." Raihan ya ce, "Da gaske kin ga motarsa?" "Wallahi na ganta." Raihan ya yi murmushi ya ce, "Yaya hukuma sai rarrashi. Ofis fa na bashi nake ta bin sa ina yi masa magiya. Ofishin kula da ma'aikata da ladabtar da su. Shi na bashi ya ce baya so. Ba zai yi ba, wai wata sana'a zai yi. Na ce Alhaji ya sa baki amma ya ƙi. Shi ne yau ya zo ban sani ba. Ko ma ya neme ni. Bari na je ofis ɗin nasa na duba." Nur ta bi Raihan har ofis ɗin da Salim yake. Sai haɗe rai yake yi. Ya kalli Raihan zai yi mita sai ya ga Nur a bayansa, sai kuma ya saki fuska. Raihan ya ce, "Yaya, ashe ka zo ɗin ban sani ba." "Eh, da ka je ka haɗa da Hajiyar Bauchi ba?" Raihan ya sosa kai ya ce, "Tuba nake babban yaya, with due respect. Kuma kai ne mataimakina, zan ɗebo sauran ayyukan da nake gabatarwa na kawo maka zuwa next few months, kuma I will step down ka yi taking over." Salim ya yi masa wani mugun kallo ya ce, "Raihan, baka da hankali ko? Ta yaya makake zai jagoranci wannan abin? Kai da kake a nitse ma kana fama." Nur ta ce, "Ah, ba ka daina ba? Ka ce min ka rage sosai." Ai Raihan yana ja baya yana dariya ya ce, "Yauwa Nur, gaya masa dai." Kwanaki suka ci gaba da tafiya, wasu rayuwarsu na daidaituwa, wasu kuma suna girbar abin da suka shuka. Ummi ta shiga watan haihuwa. Dakta suka dawo ya kammala Karatun da zai ba shi damar zama professor. Duk wanda ya kalli Mariya ya san ta samu kwanciyar hankali. Shi kam dakta ya canza. Bai sauka a ko'ina ba sai tsohon gidansa, inda za su zauna da Mariya. Gida ya yi kyau, Ummi ta gyara komai. Abdul ne ya ɗauko su daga airport. Ma Farida sam bata san sun dawo ba. Ummi ta yi wa Allah godiya ganin mama cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Dakta ya ce Nur ta kwana tare da Mariya, duk da jikinta ya yi sauƙi sosai da sosai. Shi kuma ya tafi can gidansa, sai dai ko kallon kirki bai samu daga Farida ba balle karɓa mai kyau. Tana saka ran asirin da ta yi ya ci shi, ya biyo ta yana ta lallaɓa ta, amma ta ga ko ta kanta bai bi ba shi ma. Ya yi wanka ya shiga ɗakinsa ya hau bacci. Tsananin takaici da baƙin ciki ya sanya ta je ta tashe shi da masifa har da ikirarin sai ta kashe Mariya bayan ta gama ci mata mutunci da kiranta mahaukaciya. Wallahi Farida, ban taɓa gaya miki ba, amma yau zan faɗa. Na yi da na sanin aurenki Farida. Baki da tarbiyya ko kaɗan. Siffar da kika mu'amalance ni daban kan na aure ki. Wadda kika nuna min bayan na aure ki daban. Wallahi na yi da na sanin rashin auren mahaukaciyar da kike faɗa tuntuni. Ta fi ki sanin darajata. Wallahi kika kuskura kika yi mata wani abu, a shirye nake da kowa ya kama gabansa daga ni har ke. Ba za ki kashe ni ba wallahi. Ta dafe ƙirji tana zazzaro ido. Da can baka san bani da tarbiyyar ba sai da ka auri mahaukaciya? Na sani mana, kara nake yi miki, ina yi miki kawaici, ke kuma ba kya gani. Gara na fito miki a mutum. Ina kuma jaddada miki, idan kika kuskura kika taɓa Mariya, kin taɓa igiyar aurenki, dan ba za ki cutar da abin da nake samun farin ciki daga gare shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na shiga uku wallahi. Yahaya, kai butuli ne azzalimi. Ni kake gaya wa haka? Dakta ya ce, ke kika so ai. Ai ni ban san tuntuni kamar a kurkuku nake ba. Sai yanzu da na yi ‘yanci, ke kika janyo duk abin da na yi miki. Ke ma kin san na yi haƙuri da ke, kuma ba ni da niyyar cutar da ke. Amma halinki ya fara kai ni bango. Gaba ɗaya Farida ta ji duniyar ta yi mata zafi, komai neman ƙwace mata yake. Washe gari dakta ya shirya ya tafi Gagara ya duba Iya. Babu yadda bai yi da Mariya ba, ta ce masa ita fa ko rasuwa Iya ta yi ba za ta je ba. Sam Mariya ba ta da zafi, amma tun da ta faɗi haka ya san abubuwan da Iya ta yi mata suna ci gaba da ƙona mata zuciya ne, don haka ya ƙyale ta. Ya je ya tarar an mayar da Iya asibiti, babu wata kulawar kirki, babu jinya mai kyau. Tana iya magana amma ba sosai ba. Sai ta yi zawo har ya fara bushewa a jikinta, ba a ɗaga ta an gyara ta ba. A wannan karan Mariya ta matsa sosai akan lallai sai ta je sun gaisa da maman Raihan. Raihan ya sanar da Alhaji, Alhaji ya jawo Mami kunne sosai akan kar ta kuskura ta wulaƙanta wa Ummi uwa. Mai hali baya fasa halinsa, dan sai da ta yi abin da Mariya ta fuskanci akwai wani abu a ƙasa. Hajiya kuwa ta karrama ta sosai da sosai. Sai dai Mami ta yi mamakin ganin maman Ummi, sam ba baƙa bace ba, ga dogon hanci har baka. Sati 2 da dawowar su dakta, 'yan Maiduguri suka zo ganin gidan Mariya, suka dinga murna ganin yadda ta yi ƙalau da ita. Bayan Ummi ta koma gida daga gidan Mariya, cikin dare naƙuda ta tayar mata. A cikin daren ita da Raihan suka tafi asibiti dan Nur ta gudu wurin Mariya, wai sai Ummin ta haihu za ta dawo, yanzu ta zama masifaffiya. Da safe Raihan ya kira waya ya sanar suna asibiti, sai dai haihuwa ta gagari Ummi, ga ciwo amma lebo baya gaba. Duk ta galabaita, likita ya ce sai dai a yi mata aiki. Alhaji ya ce lallai sai Mami ta je asibitin, ita ma a yi komai da ita, ai matar ɗanta ce. Ummi ta tayar da hankalinta, ta dinga kuka tana cewa tsoro take ji, duk aka kewaye ta ana rarrashinta. Nur kuma tana gefenta tana taya ta kuka. Ummi ta kalli Mariya, ga mama matar kakanta, ga anti Maryam, ga Hajiyar su Raihan, ga Abdul, ga Raihan kansa har da Salim, ga Nihal kanwar Raihan, ana ta rarrashinta. Duk da Mami ita sai yatsuna fuska take yi. A ranta ta ce, Allah sarki, haka family suke dama? Kowa ya damu da kai. Wani irin farin ciki ya cika mata zuciya. Ta ce sai dai a shiga aikin har da Raihan, idan mutuwa za ta yi ya riƙe hannunta. Mami ta ja wani uban tsaki, Raihan kuwa ya riƙe hannunta yana ta kwantar mata da hankali. Raihan ya kasa zaune ya kasa tsaye aka shiga da Ummi. Awa guda da wani abu aka fara fito da jarirai mace da namiji. Sai dai hankalinsa ba a kansu yake ba. Ummi yake jira a fito da ita. Yana nan tsaye aka turo ta akan gado. Idonta a rufe, an rufe ta da green ɗin yadi. Salma ya kira sunanta da ɗan ƙarfi. Ta buɗe ido tare da riƙe hannunsa ta ce, ka yi magana a hankali mana, ban mutu ba. Ya yi dariya ya durƙusa ya sumbaci goshinta ya ce, thank you very much sweetheart. Allah ya baki lafiya. Can waje kuwa ana ta murna an fito da jarirai. Mami ta kalle su ta ce, tab, wannan wani irin yara ne? Mu kaf danginmu babu wannan kalar. Meye wannan? Tsit kowa ya zuba wa Mami ido tana wani yatsune fuska. Hajiya ta ce, amma me yasa zaki ce haka? Wannan ai ba magana bace ba. Eh, na faɗa. Ko a dangina kin taɓa ganin irin wannan? Kalli kalar uwarsu, ki kalli Raihan, ki kalli yaran. Jajawur yaran, hasken su ya wuce a ce hasken Raihan kawai suka ɗauko. Ga su manya sosai.
Kuma kansu ƙwal babu gashi, kuma ba su da gashin gira ko kaɗan sai alamar ta. Mariya cikin jin kunya ta ce wa Hajiya, "Bari na gansu." Aka miƙa mata yaran, ta zuba musu ido tana murmushi, sannan ta kalli Mami ta ce, "Hajiya, ai yaran nan da babansu suke kama. Haka na haifi Ummi." Iya ta dinga ce mata aljana, sai dai kwanan ta 2 kanta ya cika da gashi ko Anti Maryam? Sai dai Ummi tun tana jaririya baƙa ce. Wani mugun kallo ta yi wa Mariya ta ce, "To ni a danginmu babu irin wannan abubuwan. Ni ban taɓa ganin jarirai a haka ba. Danginmu dai kaf babu mai wannan farin." Nan da nan Maryam ta harzuƙa ta ce, "To mu namu akwai. Duk tsiya dai ai na ɗanki ne ba na wani ba. Bani da tabbas, ni ɗana ma ba shi da cikakkiyar lafiya." Hajiya ta fara fusata ta ce, "Ke dai ya raina wa hankali dan ya tsallake son zuciyarki." Mariya ce ta dinga ba su haƙuri. Rayhan kuwa yana can ɗakin da aka kai Ummi, sai zuba yake yi yana yi mata kalamai masu kwantar da hankali da ƙwarin gwiwa. Likitan da yake mata allura ya ce, "Maman twins, ai ba kya buƙatar maganin mu, wannan kalaman sun ishe ki ki warke." Suka dinga dariya sai da bacci ya ɗauke ta, sannan ya tafi ɗakin da su Hajiya suke. Nur ji take kamar ta kwaɗa wa mamin Raihan mari, ko karar ganin idon Mariya bai saka ta ta yi alkunya ba. Abin da yake ɗakin ya tashi ya fita, Salim ma surutun ya ishe shi, ransa ya fara ɓaci. Mariya ta kalli Salim ta ce, "Salim, dan Allah jariran nan ba da babansu suke kama ba, dan Allah kar ki saka zargi a kansu. Tun suna jarirai su sha wahala kamar Ummi. Idan ta tashi ta ji ba za ta ji daɗi ba." Salim ya ce, "Mama, muna murna, muna fatan Allah ya ba wa Ummi lafiya, mun gode wa Allah da kyautar da ya bamu." Ya ƙarasa magana yana yi wa Mami mugun kallo. Kamar daga sama Raihan ya shigo ya ce, "Hajiya, ba ni su na gansu." Hajiya ta matse kamar babu abin da yake faruwa ta ce, "Tun yanzu ka fara nuna wariya, ka tafi wurin matarka ko ɗaukar su baka yi ba." Cikin washe baki ya ce, "Tuba nake, dole in fara zuwa kanta saboda su an yanka mini mata." Ya yi maganar ko a jikinsa yana ɗaukar su, wanda hakan ya sake kular da Mami. Ya ce, "Tubarakallah Hajiya, irin idon Ummi ne da su brown masu kyau, masha Allah. Yaya, ka ga namijin, kalle su duk farare, alhamdulillah." Ya yi maganar yana kallon Salim. Farin cikin da Mariya ta gani a fuskar Raihan ya mantar da ita takaicin abin da Mami ta yi musu. Sauran mutanen Maiduguri da suka zo ganin gidan Mariya suka cika asibiti. Ana jimawa ma sai ga dakta ga Alhaji. Raihan ya dinga sanar da 'yan uwa batun haihuwar. Tsabar takaicin yadda Raihan yake rawar kafa ya sanya ta tashi ta bar asibitin. Sai da Ummi ta yi awa 6 tana bacci sannan nurses suka tashe ta, suka ɗaga ta aka wanke ta, sannan aka bata abinci. Ta saka kaya ta yi kyau kamar ba ita ba, sannan aka turo ta akan gado aka mayar da ita main ɗakin da take. Suka dinga murna ganin an fito da Ummi ras da ita, sai jera Ummi sannan ake yi aka fito mata da yaran don ta shayar da su, amma ta kasa saboda yadda ido yayi yawa. Hajiya tare da Salim suka koma gida, ta yi wanka ta yi girki, suka dawo da Alhaji. Shi ma Alhajin baki buɗe yake ta murna yana yi wa jariran addu'a, duk da babu wanda ya gaya masa abin da matarsa ta yi. Sai dai Nur ta gaya wa Ummi abin da mamin ta ce, wanda ba ƙaramin ciwo ya yi mata ba, sai dai ta basar saboda tana cikin murnar kyautar da Allah ya bata. Ummi ta ce, "Mama, jikin yaran nan kamar jariran mage, ba su da gashi kwata-kwata. Me kike ci na maka na zuba? Zai fito insha Allah." Dakta ma da daddare ya zo ganin jariran tare da yi mata sannu. Kusan kwanaki 3 ana ta shigowa ana fita duba Ummi. A kwanaki ukun nan gashi ya cika kan yaran nan fal. Kwanan Ummi 5 aka sallame su daga asibiti. Raihan ya ce bai yadda a ɗauki hoton yaransa ba a saka a waya, saboda masha Allah kai ba za ka ce Ummi ce ta haife su ba, dan sun fi kama da Larabawa sosai. Hajiya Aisha Bauchi da sauran jama'ar ta duk suna Kano. Sai da Ummi ta yi kwana 10 da haihuwa sannan aka shirya.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.